Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Dole na tsaya akan ka'ida. Daga yanzu ba zan sake barinka da tunaninka ba. Haidar, mahaifinka ya mutu ne da burin yana so ka zama mahaddacin Alkur'ani, hafizin Alkur'ani. Amma tun daga ranar da ya bar duniya, ba ƙara ƙara ko da izifi ɗaya ba. Kai hatta burin kanka, muradin rayuwarka, shi ma ka yi fatali da shi. Haba Haidar, me kake so ka zama?
To ai karatun ina sane, ba wai ba zan ba, zan yi.
Ba komai. A matsayina na mahaifiya, zan ɗauki matakin da ya dace. Haidar, daga yau na ƙwace motarka, motar da aka siya maka. Ko ba za ka ƙara mallakan mota ba har sai ka gama karatunka na digiri. Sannan abu na biyu, kuɗin da ke cikin akaunt ɗinka za a mai da shi cikin akaunt ɗina. Ba za ka ƙara kashe ko da ₦5 ba, ba tare da izini na ba. Sai ka gaya min dalilin kashewa da kuma me za ka yi da shi. Kuma a yau insha Allahu.
What?
Daga yau duk wani abin da za ka yi sai ka gaya min ko menene, sannan ni ce zan maka shi. Duk abin da kake so ka siya, ni ce zan siya maka shi. Ka daina siyan komai da kanka.
Haba Umma, haba Umma, Yanzu ta ya za a yi in yi rayuwa babu mota, babu kuɗi a hannuna? Ai ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Hello, yallaɓai, lafiya da sassafe haka?
Ba lafiya, Hajara. Yanzu aka min waya aka sanar da ni wani baƙin labari.
Wani irin baƙin labari? Me faru?
Allah ya yi wa Ahmad rasuwa.
Wani Ahmad ɗin?
Ahmad dai nawa.
Ahmad, me ya same shi? Ciwo yayi ko hatsari?
An ce wai wasu ne suka shiga gidansa suka kashe shi. Yanzu haka ina hanyar airport ina dawowa daga Lagos. Ki maza ki je gidan ki kasance da Murja kafin in iso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Ahmad ya rasu. Wasu sun shiga gidan sun kashe shi. Me ya musu? Akan me? Me ya musu? Amma Ahmad ya rasu. Shamsu murya shi ba tashi hankali, ba kuka, ba komai. Gaskiya maza na da ƙarfin hali. Allah sarki Murja. Ko ya za ta yi yanzu oho?
Allah ya ji ƙanshi, ba kuka zaki.
Allah ya gafarta mai. Allah ya raya abin da aka bari. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi.
Allah ya ramshe
Allah ya baki haƙuri.
Sai haƙuri.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri.
Allah ya ji kanshi.
Murja, Murja, Murja.
Haba, haba. Ke da ake gani idan kika zo za ta samu sauƙi kuma? Sai ki zo a firgice kuma ki ɗaga mata hankali? Don Allah a yi haƙuri da wannan kukan haka.
Ina gidan naki? Nan su tare za ku zo. Yana kan hanya. Ya je Lagos amma yana kan zuwa. Ina yaran suke? Ina Abba, ina Ikram? Su ne kanana, ina suke?
Ikram tana gurin Baba Lami. Shi kuma Abba kamar ya bi su makabarta.
Makabarta. Makabarta. Wa kai makabarta? Wa kai makabarta?
Ki yi haƙuri.
Murja. Murja, ki haƙuri. Na san dole ki gigice. Dole ki ruɗe, ki haƙuri. Murja, ki shiru.
Wai dama nan ka zo ka zauna ka bani ɗaki na ta bacci.
Na zo na zauna a nan ne ina ta lissafe-lissafe na rayuwa.
Lissafi? Ko dai kana tunanin abokinka ne?
Shi ma yana cikin lissafin. Amma dai duk mutumin da ya mutu bayan wata 2, ba lallai a rinƙa tunawa da shi ba.
Gaskiya ne. Ko uban mutum ne ya mutu a ce wata 2, ai za a manta shi.
Haka ne. Hajara. Wani tunani nake yi ta yadda za mu kuɗanci, mu tara dukiya, dukiyan ya taru ya zauna zama na har abada. Hajara, ban san ta yadda zan ɓullo miki da maganganun da suke cikin zuciyata ba.
Wani irin magana kenan?
Wata hanya ce da za mu tara dukiya, dukiya mai yawa, dukiyar kuma su zauna zama na dindindin har abada.
Wace irin hanya kenan? Faɗa na ji.
Kin san harkan kasuwanci na ya ja da baya yanzu.
Na sani.
Kuma a ƙadamin da muke tafiya muna iya shiga cikin halin ha'ula'i. Wataƙila ma mu so mu sayar da kadarorinmu, hatta gidan da muke ciki muna iya sayar da shi.
Allah ya kiyaye.
Fine. Amma ki sani fa, Allah ya kiyaye kaɗai baya maganin abu, dole sai an haɗa da 'yan dabarbaru.
Wani irin dabara kenan?
Kin san cewa abokina ya mutu ya bar dukiya mai yawa.
Na sani, amma ka san baka da gado ko?
Fine. To sanin rashin gadon nashi ya sa nake yin wasu tunani, nake saƙe-saƙe. Kin ga dai dukiya dai tare da shi muka yi fafutuka, tare muka taso, tare muka yi gwagwarmaya na rayuwa, dukiya kuma dukiya sun taru. Ya mutu. Ba ni da gadon kaso 1 cikin 10 dukiyarsa.
To ta yaya za ka mallaki dukiyarsa bayan ka san ya mutu ya bar marayu?
Akwai hanyoyi da yawa da za a mallaki dukiyar, amma sai kin amince.
Me yasa kake tunanin zan amince?
Saboda na san halinki.
Na san kina da son kuɗi sosai. Idan kuma har dukiyar nan suka dawo hannunmu, za ki yi bindiga da kuɗi yadda kike so. Za ki yawata a ƙasashen duniya, ki saka suturu-suturu masu kyau, inda za ki shiga duk taron da za ki shiga babu mahalukin da zai raina ki.
Faɗa min, ta yaya za ka mallaki dukiyar Shamsu?
Ina so ki amince, ki yarda in auri Murja.
To, Murja kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ina jin ka.
Fine. Kin ga idan na aure ta, za mu dawo da dukkanin magadan ƙarƙashinmu, sannan za mu tsara hanyoyi da za mu ƙwace dukiyan gaba ɗaya, dukiyan su dawo hannunmu, su dawo ƙarƙashinmu, sai yadda muka yi da su. Kin ga ni zan kasance a matsayin uba idan har na auri uwar tasu.
Gaskiya ba zan yarda da haka ba.
Na san za ki yarda. Na san kin fi ni son kuɗi ai. Muguwa, mayyar kuɗi ce ke ai. Magana fa ake ta biliyan 1. Ga kadarori nan daban-daban. Ki yi tunani, da zarar mun zare zaren, shi kenan sai mu kaɗa su da uwar da 'ya'yan su yi gaba su bar mu.
To har tsawon wani lokaci za ka zauna da ita ka aure ta?
Ƙarƙari shekara guda. Daga nan shi kenan mu sallame ta, mu kasance daga ni sai ke. Idan kin ƙi amincewa, shi kenan sai mu zaman mu a cikin talauci har abada. Kuma ki sani fa, ba wai son ta nake ba. Kawai zama za ta yi na wani ƙaramin lokaci.
To amma kana ganin za ta yarda?
Ƙwarai da gaske. Ai yanzu duk duniya babu wanda zai nemi auren Murja a amince mishi kai tsaye sama da ni. Ita kanta babu wanda za ta amince da shi. Saboda ni ne kaɗai ake ganin zan iya riƙe amana kuma zan iya riƙe 'ya'yan ba tare da an samu matsala ba.
Gaskiya kai mugu ne.
Mugaye dai. Ai da ni da ke za mu ne ta tadda mu je mu. Ai ban ma yi miki tayi ba sai da na tabbatar za ki amince, muguwa. Na san ranka ya ɓaci ko?
To, Umma tana so in mata biyayya, kuma ba ta son ta ga farin ciki na. A kan me za ta ce motar da take hannuna da 'yan kuɗaɗen da suke hannuna in tattare in bata? Abokaina sun samu dalilin yi min dariya, dama haushina suke ji.
Ah, Haidar, kalle ni nan. Ka yarda cewa ina son ka, ina ƙaunar ka?
Ƙwarai, uncle. Ai duk duniyan nan yanzu ba ni da wani gata kamar ka a duniya.
Fine. To ina so ka kwantar da hankalinka, ka cire duk wata damuwa daga cikin zuciyarka. Dukiyar nan da ake ta magana ake ta cece kuce a kai, shin ba suna hannunmu ba ne da ni da kai? Sa hannunmu ne da ni da kai akan dukiyar nan. Nan gaba duk abin da kake so, dole shi za a yi, ba wanda zai hana.
Haba, uncle.
Ƙwarai da gaske, ai kai ne next of kin, kai ne magajin dukiya. Kuma yadda kake so haka za a yi da dukiya. Abin da nake so da kai, ni zan saya maka wata motar sabuwa fil wacce tafi wancan ma kyau. Sai mu ɓoye ta a wani guri. Duk lokacin da kake so ka yi buƙata da motar, sai ka je ka ɗauko ta ka amfana da ita.
Kuɗin kuma fa?
Za mu buɗe wani sabon account ba tare da mata sani ba, sai mu zuba maka kuɗaɗe a ciki.
Uncle.
My son.
Na gode da irin farin cikin da kake bani.
Kar ka damu, ai alƙawari ne, Daga lokacin da kuka dawo hannuna, to ba za ku taɓa kasancewa cikin baƙin ciki ba. Duk abin da zai sa ku farin ciki, ni zan tabbatar da na sama muku shi. Kawai abin da nake so da kai, za a kawo takarda ka saka hannu cewa an mayar da wasu kuɗaɗe cikin account ɗinka, sannan kuma an saya maka sabuwar mota a cikin dukiyarka. Ka san yanayin rayuwa, komai na iya faruwa, to komai da rubutu ya fi daɗi, saboda ba a san me gobe za ta haifa ba. Kai ne mai dukiya, yadda kake so a yi da dukiyan dole haka za a yi, ba wanda zai hana.
Thank you, uncle.
You are welcome, my son. Yanzu akwai inda zan je, an jima zan dawo.
To, sai ka dawo. Allah ya kare mini kai, uncle.
Amin. Amin.
Yes! That's my uncle. Yes. Party, party.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Mijinki zai fita ba rakiya?
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi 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 ya nemi magani, ya ki neman magani.
Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin bada magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Duk wani matsala da ka san istimna'i yana haifarwa, wannan dalilin yasa muka haɗa muku ingantaccen magani. Ko magidanci ne kai, in ka zo nan muna da sirri wadda za mu ɗauka mu baka, insha Allah za ka yi mana godiya.
Inganci Herbal Medicine cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci. Ciwon siga, to ku tuntuɓi wannan cibiya ta mu.
HIV cuta ce wacce ta addabi yawancin rabin al'umman duniya gabaki ɗayanta, wanda har waɗansu ma daga cikin al'umma suke tunanin cewa cuta ce ma wacce ba ta da magani.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa ne a kwana 4, ya kuma halicci sama a kwana 2, ya halicci al'arshi a kwana 1. Wanda ya wannan, kake tunanin ba zai baka lafiya ba? Muna ba da ingantaccen magani a cibiyar Inganci, insha Allah za a yi amfani da shi tsawon sati 6, ana rabuwa da cutar da izinin Allah. Domin la taqnatu min rahmatillah, ba a yanke rai da rahamar Allah.
Inganci Islamic Herbal Center ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Na'am.
Al'umma da dama cututtuka na damun su, an je asibiti an yi, an da gida an yi, ba a san me yake damun su ba.
Dole ne marasa lafiya su tsaya su lura, su duba inda ya dace. Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Ciwon hanta ciwo ne wanda yake da illa da kuma ƙarfi a jikin al'umma, wanda har yakan hana yiwuwar aure.
Hepatitis type A, B, C, ko ya yi chronic, in Allah da in kai amfani da shi tsawon sati 2 za ka rabu da matsalarka.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne.
Muna da babban ofishinmu da ke jihar Kano, muna da shi a Lagos, muna da shi a Sokoto, a Nijar za ku same mu A Maraɗi. A Cote d'Ivoire za ku same mu a birnin Abidjan. A Ghana za ku same mu a cikin Accra. A Libya za ku same mu a Tripoli. Sai ƙasar Chadi, Kamaru, sai ƙasar Muna iya tura saƙon maganin mu tsawon awa 24 duk inda kake a faɗin duniya zai isa hannunka cikin aminci da izinin Allah.
Benin.
Shi ne muke gaya muku a gane abin da yake faruwa kenan saboda shi ne.
Jin ina yata? Wallahi in wani abu ya same ta, wallahi tallahi duka sai na kashe ku.
Kai, ko ni da kai aka bari ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Za ka iya wular da ni, zan iya wular da kai har lahira.
Naji, ina yata take?
Diyarka tana nan cikin ƙoshin lafiya, amma sai ka yi biyayya, sai ka natsu, kuma kakkai taurin kai, domin ko ɗaya daga cikinmu ka ji ma rauni, billahi lazi sai na wular da ita.
Na yadda ba zan muku taurin kai ba, ku gaya min inda take.
‘Yarka tana nan, akwai sharuɗa a kewaye da ita, sai ka bi zan miƙa ma ita.
Naji, ba damuwa, ina yata?
Kakka damu.
Ah, my friend, my classmate.
Shamsu, ka bani yata, mu rabu lafiya. In ba haka ba, duk abin da ya faru da kai, wallahi kai ka jawo wa kanka.
Kai, ku sake shi da Allah.
A'a, oga, ka aske shi, ɗan akuya ne wannan gaɗin, zai iya maka rauni, domin zai iya maka naushi, wallahi sai ka suma.
Kar ka damu Jinnu, a'a, ku sake shi. Tsakanina da shi akwai amana, akwai mutunci, akwai girmama juna ai, babu abin da zai faru. Ya aka yi ɗan Lami, me yake faruwa?
Naji Shamsu, ina yata?
Ah, ‘yarka tana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yar mu kai, na manta. Zo mu je mu ɗan taka mu ɗan tattauna. Mu fahimci juna tunda akwai amana mai ƙarfi tsakanina da Ɗan Lami, ba na so in cutar da ‘yarka saboda ina kallon ‘yarka tamkar ‘yata ce.
Wannan ƙarfin fa.
Amma na aikata abin da na aikata ne saboda babu yadda zan yi. Aikata hakan ina kallon shi a matsayin shi ne kaɗai za mu samu maslaha tsakanina da kai. Saboda abin da kake so ka aikata, idan warin shi ya fashe da ni da kai duka sai ta shafe mu, sai mun shiga matsala.
Shamsu, me zai faru idan na faɗa?
Idan ya faru, na san da ni da kai duka muna gidan yari. Amma a lokacin da muke gidan yari to 'ya'yanka da matarka suna kabari. Saboda hakan ne kaɗai zan yi in samu sa'ida a cikin zuciyata.
Kana nufin za ka kashe matata da 'yata?
To menene a ciki? Ka ɗauki rai bakin wani abu? Ai ba wani abu ba ne a gurinka dan an kashe rai.
Shamsu, kai ne kake ganin ɗaukar rai ba wani abu ba, amma ni ɗaukar rai wani abu ne a waje.
Kai da Allah yi shiru da Allah ɗan Lami, ya kake irin wannan magana? Na san ka fa, ka san ni da kai ne. Mun aikata manyan laifuka iri daban-daban. Ka kashe rai, ka zub da jini, shaye-shaye.
Kisan Ahmad ya fi duk abubuwan da ka faɗa muni. Sa'an nan rashin irin Ahmad guda ɗaya wanda irin rashin wa'annan guda 100. Bari in gaya maka, wa'anda kake faɗa 'yan iska ne, mashaya ne, 'yan daba ne, irina wa'anda suke neman rayuwata. Kaga idan na kashe su na kare kaina ne. Amma kisan Ahmad yana dawo min a rayuwata saboda mutumin arziki ne.
To kai ɗan Lami, wane ne baka shawara ya ce maka lalle lalle sai ka je ka faɗa? Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kisan rai, kisan kai kai. Ka yi ta istighfari. Allahu gafurur rahim sai ya yafe ma.
Shamsu kenan, da ɗan Ladi kake magana. Ka san ni, na san ka. Ka san cewa ni ba jahili ba ne. Na san cewa duk wanda ya kashe mumuni da gangan sakamakon shi wutar jahannama.
Kai da Allah dakata ɗan Lami. Shin kana son Nabila da Fauziya su ci gaba da rayuwa a doron duniya? To ina mai tabbatar maka, ka ja bakinka ka yi gum, babu kai, babu kai wannan zancen gurin ɗan sanda.
Na yadda ba zan faɗa ba, amma ina 'yata?
Kai, Ku ba shi 'yar shi. Idan ya kai shege ya je ya gaya wa 'yan sandan, na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Ba abin da suka miki. Ba ki ji ciwo ba. Gani? Eh? To, kar ki damu ko? Mamanki? Eh? Mu je in kai ki wajenta. Kina so ki ga mamanki? To ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki kwanta. Me kike so in ba ki? Ki gaya min. Me za ki ci?
Kai, tashi ka fita daga ɗakin nan, ba kwana a ɗakin nan ba.
Kan me za ka hana ni kwana a ɗakin nan? To me na maka?
Kai, ka raina ni fa. Duk abin da ka ga dama sai ka je kana cewa, me ka je ka faɗa wa Baba Idi?
Me na faɗa masa? Gaskiya na faɗa masa. Ce masa na yi kamar kana shan wani abu na maye.
Ka faɗa Umma? Ka faɗa mata ko?
Ban faɗa mata ba, amma in gaya maka ko ka sake ni ko yanzu in shiga in faɗa mata.
Wallahi zan ji ma rauni. Zan yi maganin ka insha Allah.
Sai Allah dube ka, ko kunya baka ji ba, duk halin da Umma ta shiga kanka, ta zubar da waya kanka, kuma ka kasa yin abin da take so.
Ta ya zan yi abin da take so? Ni ma ba a mun abin da nake so ba. Ai in dai karatu ne a gidan nan ni ma ba zan ba har sai an mun abin da nake so. Wai kamar ni Haidar, babu waya a hannuna, babu mota, babu kuɗi. Ai wallahi ƙarya ne. Kuma in dai ɗaki ne, gashi nan ka kwana. Ka ci gaba da kwana a ciki, ni ina da inda zan je in kwana.
Kar ka fita fa a cikin daren nan.
In na fita za ka hana ni ne?
Ba zan hana ka ba, amma zan shiga in faɗa ma Umma.
Ka je ɗin. In ka fasa ka je ka faɗa mata.
A'a, Abba. Kai da muka yi sallama na ganka ka dawo.
Yaya Haidar ne ya sake fita.
Haidar ya sake fita?
Eh, Umma.
Ina ya je?
Ni ma wallahi ban san da ya je ba. Har cewa yake ba zai haɗa ɗaki da ni ba. Bacin kuma an ƙwace wayarsa. Har yana cewa yana da wajen kwana ba sai ya kwana gida ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Ga ɗana nan Allah. Allah ga ɗana nan. Allah ba zan iya ba. Allah a yanzu ba ni da yadda zan yi da shi. Allah tarbiyyarsa ya fi ƙarfina. Allah ka taimake ni. Allah ka ji ƙaina. Allah ka agaza min. Allah ka shiga lamarin wannan yaro. Allah Ubangiji ka dawo min da shi cikin hayyacinsa. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya zal jalali wal ikram. Idan wani abu ne a cikin tunanin yaron nan, idan wani abu ne akan yaron nan, Allah Ubangiji Allah ka yaye mishi. Allah ka dawo min da shi Allah. Allah ka dawo min da Haidar ɗina, Allah ka taimaka. Abba.
Umma.
Je kwanta.
To Umma. Ba ki faɗa mu hankuli ba?
Abba. A yanzu babu waya a hannun shi. Ko na faɗa mishi babu ta yadda za a same shi. Yanzu kuma ba mu san ina yayi ba. Kawai ka je ka kwanta ka yi masa addu'a, ka ji?
To Umma.
Ka yi addu'a Allah Ubangiji ya dawo da shi cikin hayyacin shi.
Amin. Sai da safe.
Je kwanta ka ji.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki yi shiru. Ki daina kukan nan haka. Abin ba daɗi. Ki haƙuri, ki daina kuka.
Na gode Allah, na gode maka. Alhamdulillah na ka samu min yata. Ku da Allah ku haska min. Ba su ji miki ciwo ba? Ba abin da suka miki?
To barka dai, barka.
Amma dai sun shaƙa mun hayaƙi a hanci na, ba sa bani abinci da yawa, babu.
Ka ji mugaye azzalumai.
Ki haƙuri, in Allah ya yarda wani azzalumi ne zai ƙara raba ni da ke.
Insha Allah, insha Allah. A'a.
Baba, ina ganin ya kamata ki je ki kwanta.
To shikenan, Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. A'a.
Tashi mu je ciki.
Mijina ma ina son magana da kai.
Ka taimake mu, ka tseratar da rayuwarmu, ka taimaki kanka. Kar ka datsa zuciyarka don Allah. Baban Nabila, ka mance da maganar nan.
Fauziya, mutumin nan yana can yana cutar da zuciyar Ahmad, ya jefa rayuwarsu cikin ƙunci, ya lalata duk wata tarbiyya da Ahmad ya ma 'ya'yansa.
Ka bar shi da Allah kawai. Allah yana ji yana gani. Ba zai bar shi ba. Ko dai kana ganin za ka fallasa maganar, in ya so a kashe ma ba damuwarka ba ne. Na san ba za ka iya ba, Ɗanlami. Na san ba za ka iya ba. Da za ka iya, da tuni ka faɗa. Allah ya san nadamar da ka yi, kuma ka yi tuba na gaskiya. Sannan ya san niyyarka a kan ƙoƙarin tseratar da zuciyar Ahmad. Haka kuma ya san dalilin da ya sa ba za ka iya yin komai ba. Kare zuri'a ma ibada ne. Ka bar shi da Allah kawai. Abba Nabila, ka rabu da shi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit, wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci.
Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruƙiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗinmu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha za na ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta za na kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Daga ina ka?
Daga wani waje.
Wani waje? Baka saba yin dare haka ba.
To tun da kika ga na yi, to ai dole akwai dalilin da ya sa haka.
Dalilin nake son sani.
Ba kowane dalili ba ne ake faɗa.
Ko dai aure kake so ka ƙara?
Wai ku mata ba ku da wata matsala ne shi kenan kawai sai magana a ƙara aure, in an ƙara aure, an ƙara aure. Ina so abubuwan nan su zo ƙarshe. Wannan zaman ya zo ƙarshe.
Wani zama?
Yanayin wannan zaman da muke ciki, na so mu kasance daga ni sai ke kaɗai kawai. Sannan za mu ɗan fita zuwa ƙasashen duniya saboda yawon buɗe ido, sannan kuma mu ƙara samun nutsuwa, mu yi tunani mai kyau.
To me ya rage?
Haidar gobe zai saka hannu akan takardar da za su tabbatar da mallakar dukiya da kuma duk wasu kadarori na ubansa. Duk inda za a je babu magana, babu abin da zai canza wannan maganar. Daga nan sai in saki murja. Sai in ɗauki ɗan wasu kuɗaɗe in ba su saboda kada su rasa na abinci. Ba za su sake ganin mu ba tun daga nan kuma.
To amma me yasa nake ji kamar zuciyata tana karewa?
Ki ƙara ƙarfafa zuciyarki. Magana ake ta neman duniya. Idan aka riga aka samu, aka samu nutsuwa, aka shiga daula, da za ki manta da waɗannan abubuwa.
Yallaɓai, harkarka azima.
Waye?
Rashida? Ki buɗe ƙofar nan don ubanki. Yau mai raba ni da ke sai Allah, munafaka mai mugun nufi.
Haidar, Haidar, ka tashi. Na shiga uku, ka tashi ga Safina can ta zo.
Me yasa kike tashi? Na hana ki tashi na ina bacci. Me haka?
Na ce maka Safina ce ta zo tana bubbuga ƙofa, ka tashi mana.
To ita ɗin wace ce? Uwata ce ko ubana?
Na shiga uku.
Da Allah je ki buɗe mata ƙofa.
Ki buɗe ƙofar nan, Rashida.
A'a, gaskiya ba zan iya ba.
Da Allah ki buɗe mata ƙofa mana. Allah matsani.
Ki buɗe ƙofar nan, Rashida.
Na kuma za ki je?
Ka bani waje na wuce.
Na za ki je?
Ke kuma yau mai raba ni da ke sai Allah. Yau sai na haɗa miki jini da majina.
Laifin mai ta miki?
Ka rasa da wa za ka ci amana ta, Haidar, sai ƙawata ta ƙud da ƙud. Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi duk abin da ake faɗa min ban taɓa tunanin haka yake ba.
Yanzu dai tsaya. Ban gane cin amana ba.
Ke matata ce? Ke ba matata ba ce, haɗuwar kan hanya ce. Yacce na haɗu da ke akan hanya, haka ita ma na haɗu da ita akan hanya. Yau na ga dama zan iya watsar da ku duka ku sababbi fil. Me a ciki to?
Wallahi Haidar, ni ba haɗuwan kan titi muka yi ba. Haɗuwa ce da ni da kai ta musamman. Kai ne kawai baka san haka ba. Kuma ina son ka. Ina ƙaunar ka, Haidar.
Kin gane, babu wani so tsakani ga Allah ba wani soyayya tsakanin mu ba. Saboda yanzu kawai ki tattara, just get out.
Ba zan fita ba.
Kamar ya? Dan Allah ki fita, ban son hayaniya, ina cikin fushi, kar ki ƙara tunzura ni kuma.
Na ce maka ba zan fita ba.
Haidar, ba ta motsi fa.
To ina ruwana? Sai da na gaya mata. Sai da na gaya mata ta fita.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ba a gida ya kwana ba ne?
Wallahi ko Umma.
Gashi kuma wayar tana hannuna, bare ma na kira shi na ji inda yake. Bar na je na samu abban ku, na san shi zai taimaka ya binciko da inda yake.
5522.
Hello? Hello?
Barka dai. Kana magana da ɗaya daga cikin 'yan sanda masu kula da hotel ɗin Moonlight. Ɗanka ne ya ba mu lambanka. Sunansa Haidar Ahmad. Akwai wani kes da ya faru da shi da safiyar yau.
Kes? Wani irin kes kuma?
Wata yarinya ya mata duka ya jikkita ta. Yanzu haka tana asibiti, ba ta san ma inda kanta yake ba.
Amma dai tana raye ko?
Yes, tana raye. Sai dai a yi fatan Allah ya sa ta ci gaba da rayuwa well. Abin da ya sa na kira ka, za mu tafi da Haidar Ahmad State CID ne yanzu don gani babu waya a hannunsa, don kar ku kira ba ku same shi ba. Shi ya sa muka kira ku. Thank you.
Ɗanlami, ya aka yi?
Shamsu, na gaya maka cewa na haƙura, ba zan fallasa wannan abun ba. Ka fita a sabgar iyalaina, amma ka ƙi ji. Amma abin da nake so ka sani shine, ko mun rufe asirinmu a nan duniya, akwai lokacin da asirinmu zai tonu, wato a gaban mahaliccinmu.
Ɗanlami kenan. Ƙarfi da yaji dai ka zama malami. Amma fa hakan da kai shine daidai. Yanzu ka tseratar da rayuwar 'yarka da kuma matarka. Amma fa kada ka manta ina kan bakata. Duk lokacin da kai kuskuren fallasa ni, to wallahi sai na hallakar da kai da kai da iyalanka baki ɗaya. Kuma ma kai wanda abinka, ai abin da ya faru ya riga ya faru. Ko da mu ba mu kashe Ahmad ba, ba zai taɓa wuce wannan ranar ba a duniya. Wai dama kina cikin bayan gida? Ba a kicin kike ba?
Shamsu.
Menene?
Dama kai ka sa kashe Ahmad?
Wani Dare zango na biyu.
Haidar, me yasa ka je ka kwana a hotel nake tambayin ka?
Hizba ne suka zo kame shi ne suka tafi da kowa a hotel ɗin.
Ƙarya kake yi, Haidar. Idan da 'yan Hizba ne suka zo suka kama ka, sai sun nemi iyayenka.
Ina son zama da kai, ina son rayuwa da kai, amma ka sani daga ran da ka ce zaka bar ni ka koma rayuwa da Murja, wallahi sai na ga mace tana zama babban makinta wanda ya kashe mijinta, uban ƴaƴanta, kuma ka koma baya ka aure ta, kana neman ka sa mata bala'i cikin rayuwarta.
Ke, bari mu da Allah ki shiru mana.
Bai isa ba, ba zan bari ba.
Wani Dare zango na biyu.
Soyayya kenan, mai sa kuka kenan, mai sa mutuwan nan, ya tafi shi kenan. An tuna sannan, ai wata rana ba ma nan.
Tunani nake yanzu da a ce mahaifinka yana raye, Wani irin bakin ciki zai tsinci kansa a ciki? A'a, na san yana can cikin kabarinsa cikin kwanciyar hankali da farin ciki, tare da tunanin goben 'ya'yansa da kuma cewar ba za su ɓata masa suna a bayansa ba.
Kaka sake marina.
Ba mari ba. Na rantse da girman Allah kika ci gaba da yin wannan maganan ko idan ban miki wani bugun da sai kin mutu ba tashi guda shege naki.
Ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake, na fi ƙarfinka. Azzalimi, mugu, macuci.
A ina ka koyi wannan sata, ka ɗauki kuɗin mutum ba tare da izini ba?
Wani Dare zango na biyu.
Ka jefa 'ya'yana cikin masifa ta rashin tabbas.
Na rantse da sarkin da yake busa min numfashi, duk sai na kashe su, ba wanda zai ƙara rayuwa a cikin duniyan nan.
Kai da su yanzu ba ɗaya ba ne ba. Hanyanka daban, hanyansu daban.
Ina so ku zagaye gidan nan. Da ya fito, ku harbe shi.
No, never.
Wani Dare zango na biyu yanzu aka fara.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam, Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ki abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Muna cikin yanayi na tsanani akan rashin yarinyar nan Mahajuba, ga ta kuma da tsohon ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe hakan ta faru?
Tsakiyar dare muka nemi yarinyar nan babu ita, babu dalilinta a cikin gidan.
In a world where greed wears a beautiful face, trust becomes the deadliest mistake. Shu'uma, she came with charm, with promises, with lies. A wife with one mission to own everything by any means necessary.
Da a ce ban fita da ita ba a cikin wannan daren, da yanzu duk wannan al'amarin bai faru ba.
Hakika dukan muna cikin jarabawa mai tsanani.
Dan me zaki fita da yarinya cikin dare ba tare da kin tashi Hajiya Umma ba?
But there is one thing she cannot buy, a child, and time is running out. Shu'uma, her desperate plan fails when destiny rewrites the story. Another woman conceives and threatens everything.
Ba mu da tsimi, ba mu da dabara akan komai sai abin da Allah ya tsara mana.
Abin ya birkita min ƙwaƙwalwa da tunani, na rasa ma inda ma gaba ɗaya na rasa mafita ma ni.
Duk abin da ya taso maka mara kyau, to ba ka da wani abu face ka koma gaban mahaliccinka. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Aiko in dai haka ne, wannan al'amarin akwai rikitarwa a cikinsa.
Shu'uma.
Ba zan taɓa gafarta wa kaina ba matuƙar ban zo na nemi afuwarka ba. Idan da za ka yi wa zuciyata gata, da ta samu gurbi a cikin rayuwanka.
Na gode da soyayya da kike min, amma kuma lokaci da ya riga ya ƙure. Domin bakin alƙalami ya bushe.
Me kake nufi da haka?
Na riga na gabatar da Majuba a matsayin wadda zan aura.
Jealousy turns obsession, obsession to cruelty, and suddenly she disappears.
Yanzu idan Faruk ya canza shawara ya ce Samira yake so, haka za mu ba wa Majuba haƙuri.
Har yanzu baki gane waye Faruk ba. Shi yasa kika kasa mallakar zuciyarsa.
Ni fa babbar damuwa ta guda ɗaya ce. Cikar burina da ni da na mahaifana, ko da kowa zai rasa komai da kowa.
Taken, hidden, where no one will ever find her. Shu'uma.
Ni daga ina kike?
Daga gidan su Zaliha nake.
Sai dai gidan su Baban Zaliha.
Ka jira, ka jira zan ma bayani.
Kike ce in jira? Idan kika sake cewa in jira, sai ne miki jahilci.
Gidan da kiran waya, bubbugawa, duk bata tashe su ba. Me yasa kika dawo wannan gidan don neman taimako?
Akwai tsoron abin da zai iya faruwa da mu a wannan tsakiyar daren, yallaɓai.
To ai dama ke ce abin zargi kafin kowa.
To ko ma menene? Ai ke ce ummul aba'isan shirya komai. Amma me yasa kowa yake zargi na ne akan wannan al'amarin?
Ka gaya wa Zanga ya gaya kwastoma ta cire ni daga nan. In ba haka ba, wallahi sai na kira ruwan da ya fi na waccan shekarar.
How far can a woman go for wealth, for power, for inheritance?
Alhaji, ina da tambaya. Wace ce Zaliha a gidan nan?
Shu'uma from Ahmad JSD Investment. Executive Producer Ahmad JSD. Producer Abba Dan Ujile. Directed by Hussein Ali Muhammad.
Haƙan mu ta cimma ruwa. Ban gane me kike nufi ba. Ina nufin lissafi na yayi daidai domin Rabi'u Mugu ya baƙunci lahira.
Shu'uma ce, Shu'uma ce gata.
Wannan shiri mai suna Shu'uma ce, za ku ke sauke shi akan YouTube channel mai suna Ahmad JSD TV a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Kana za a haska muku shi a gidan talabijin mai suna Algaita TV da misalin ƙarfe 8 na dare.